Danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.
130 domin biyan kuɗin jarabawar NECO ga sama da ɗalibai 10,000. Waɗansu rahotanni na nuni da cewa gwamnan jihar Zamfara Matawallen Maradun ya sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC. Ita ko gwamnatin jihar Borno ta dakatar da wata ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasar Faransa akan horas da yadda ake amfani da bindiga hotel. A ƙetare, za a ji cewa sakataren lafiya na ƙasar Birtaniya Matt Hancock ya yi murabus bayan keta ƙa'idojin yaƙi da annobar corona. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiyar wannan rana, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Yau Lahadi, 16 ga watan Zulƙida, shekara 1442 bayan hijira ta fiyayyen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, daidai da 27 ga watan Yuni na shekarar 2021 miladiya. Ga kuma cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Gwamnatin jihar Kano ta ce ta amince da sakin kuɗi sama da naira miliyan 130 domin biyan kuɗin jarabawar NECO ga ɗalibai sama da 10,000 marasa ƙarfi a jihar nan. Kwamishinan ƙananan hukumomi da sarautun gargajiya Alhaji Murtala Sule Garo shi ne sanar da hakan a tattaunawa da manema labarai. Murtala Garo ya bayyana cewa gwamna ya ba da umarnin cewa a zaɓi ɗalibai da ba su da ƙarfi guda 200 daga kowace daga cikin ƙananan hukumomin karkara guda 36, da kuma mutane guda akalla 400 daga kowace ƙaramar hukuma daga cikin ƙananan hukumomi takwas na ƙwaryar birni. To, duk da irin tulin tallafi da gwamnatin tarayya ke warewa ga ɓangaren farfado da masana'antun saƙa da suka durƙushe a ƙasar nan, mafi akasarin kamfanoni da suke ɓangaren na gudanar da ayyukansu ne a ƙasa da ƙarfin kashi 3, kashi akalla 30 zuwa 40. Hakan dai ba rasa nasaba da rashin ƙarfafa musu gwiwa ta hanyar baiwa kayayyakin ƙasashen waje fi muhimmanci a maimakon na cikin gida da ake sarrafawa, wanda hakan ya bayu ga karyewar tattalin arziki da ake fuskanta a waɗansu ɓangarori da dama. Rahoton mu na musamman a wannan mako da wakilin Hafsat Rabiu Abubakar ta haɗa mana ya yi duba a kan fannin tare da tattaunawa da masu ruwa da tsaki a ɓangaren domin gano ƙalubalen da suke fuskanta tare da hanyoyin da za a bi domin magancewa. Ga kuma ci gaban rahoton nata.
Farat ɗaya, ganin hada-hadar masu saida kayayyaki a kasuwar Kantin Kwari da ke nan Kano zai faranta ran duk wani mai sha'awar ganin tattalin arzikin ƙasar nan ya ci gaba. Sai dai a zahiri, farin cikin zai kasance takaitacce da zarar an tuna cewa mafi yawan kayan ana shigowa da su daga ƙasashen waje ba tare da kula waɗanda ake sarrafawa a nan gida ba. Sai an bincika ake samun launin tufafin da ake sarrafawa a nan gida a katafariyar kasuwar Kantin Kwarin, wanda baya rasa nasaba da yadda kayan da ake sarrafawa a ƙasar China masu sauƙin farashi da kyawun launi suka karaɗe kasuwar, kamar yadda wasu daga cikin 'yan kasuwar suka bayyana.
Ana samu, akwai kamar Abada da Angel ana samu. Akalla turmi ɗayan zaka abin nan sai ta kai 5,000 saboda tsadarta ne ba a nema yanzu.
Mutanenmu ba sa buƙatar irin wannan kwalitin da suke yi.
Za a yi atamfa yanzu a Kano, za a kawo ta kasuwa, amma wacce aka yi wa a China ta zo nan sai tafi araha kuma tafi kyau.
Hada-hadar tufafin da ake sarrafawa a gida ta kasance ta lokaci zuwa lokaci kaɗai yayin yaƙin neman zaɓe na siyasa da akan dambara sunayen 'yan takarkaru da jam'iyyunsu a cikin kayan, yayin da kaso 99 a cikin 100 na yadin 'yan makaranta ma ya kasance ɗan waje, ba ga makarantun gwamnati ba, ba ga na kuɗin ba.
Wanda dai aka yi a nan Kano a yanzu babu shi gaskiya. Duk kayan da ake kawowa na China ne, ba na Kano ba ne.
Ba a samu dukansu daga MBJ sai Dobo Ƙarami da sauransu, duk na China ne, ba mu amfani da kayan gida.
Gaskiya daga China wayannan kayan ake kawo su.
Wakiliyarmu ta so ta ji ta bakin kwamishinan ilimi na jiha kan ƙoƙarin gwamnati wajen tallafar masana'antun da ke sarrafa tufafi a nan gida, hakan mu bata cimma ruwa ba yayin da muka iske shi yayi balaguro. Gwamnatin tarayya ta kasance da burin ganin cewa ƙasar nan ta tsaya da ƙafarta wajen sarrafa kayan sawarta, sai dai rashin niyya ta ɓangaren masu mulki ya hana wannan buri cika, kamar yadda shugaban kamfanin Adhama Textiles Sa'idu Dattijo Adhama ya bayyana. Ya koka kan yadda aka koma shigo da fararen rigunan 'yan bautar ƙasa daga ƙetare, kayan da kamfanin sa ke sarrafawa a da.
Sai da na shekara 6 duk arewacin Najeriya ni nake ba wa duk NYSC ɗin Najeriya, ni nake ba shi t-shirt, plain t-shirt da ke sawa, amma yanzu ta China ake siyowa ko ta India ko ta wani guri, ba a san a sai namu, shi yasa muka durƙushe. Saboda haka mutumin gari ya ga gwamnati ma ba ta sayan kayan mu, shi ma sai ya sayi wanda ya gani a gari. A ce yau gwamnonin jihohin arewacin Najeriya su yi wa kansu doka cewa duk primary school da nursery school da secondary school Da suke jihohinsu ba za su sa uniform ɗin kowa ba sai uniform ɗin da aka saƙa a Najeriya.
Mataimakin shugaban ƙungiyar masu noman auduga ta ƙasa na Koton, Dr. Munzali Ɗayyabu Taura, ya lissafa irin tallafin da gwamnatin tarayya ta basu a ɓangaren noma, sarrafawa da kuma kasuwancin auduga ta hanyar samar da ingantaccen iri, sinadarai daban-daban da kuma tallafi daga Babban Bankin Ƙasa CBN. A cewarsa, tallafin na kan hanya, sai dai ana buƙatar bin su da nagartattun manufofi kafin su haifar da ɗa mai ido.
Muna sane da cewa wannan ɓangare namu na ɓangaren auduga ya fi kowane ɓangare samar da ayyukan yi a bayan gwamnati. Muke kira da gwamnati ta ƙara hoɓɓasa wurin ganin an ci gaba da tallafa wannan ɓangare don samar da ayyukan yi a ga matasan da suke a zaune ba sa yin komai.
A nasa ɓangaren, babban sakataren ƙungiyar masu saƙa da teloli ta ƙasa, Comrade Ali Baba, ya taɓa alli da asalin matsalolin masana'antun tun shekarar 1990.
Masaku sun fara shiga cikin matsaloli lokacin Abacha, lokacin da ya sa hannu a WTO, saboda menene? Ana kawo kayayyaki marasa amfani, marasa galibu daga waje, musamman ma daga China. Yanzu ana kawo daga India, ana kawo mana daga Turkey. Na biyu kuma shine ba lantarki.
Ya kuma ƙara da cewa sun fara ganin tasirin tallafin da Babban Bankin Ƙasa ke bayarwa a ɓangaren, wanda ya sabbaba bawa masakun ƙasar nan damar sarrafa kakin sojoji a jihar Legas. Sai dai ya ja hankalin gwamnati kan aiwatar da tilin manufofi da ta samar a baya.
To me kake yi domin ƙarfafawa masakun na saƙa a cikin ƙasar nan, musamman ma ta hanyar amfani da tufafi da kuma suturar da ake amfani da su yau da kullum? Sai a garzaya shafinmu na sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1. A gaida Hafsat Rabiu Abubakar. Hukumar kashe gobara ta jihar Kano ta tabbatar da mutuwar wani yaro dan shekara 14, Abdullahi Abdulrahman, bayan ya nutse a cikin wani kududdufi da aka fi sani da Promise da ke unguwar Kabuga a nan Kano. Kakakin hukumar Samin Abdullahi shine tabbatar da hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar. Abdullahi ya bayyana cewa mamacin ya nutse ne a lokacin da ya je wanka ranar Juma'a da ta gabata. Ya ƙara da cewa an miƙa gawarsa zuwa ga mai unguwar Tudun Yola, Malam Hamza Sani, domin yi masa jana'iza. Waɗansu rahotanni na nuni da cewa gwamnan jihar Zamfara Bello Muhammad Matawalle ya sauya sheƙa daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyya mai mulki ta ƙasa APC. Mai taimakawa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na musamman akan sabbin kafafen sadarwa na zamani, Bashir Ahmad, a shafinsa na Facebook wanda aka tabbatar ya rubuta cewa Zamfara ta dawo gida, maraba Matawalle. Akwai rahotanni da ke cewa ana sa ran gwamnan zai sanar da sauya shekar tasu a hukumance ranar Talata mai zuwa. To har yanzu a je can jihar ta Zamfara, amma a ɓangaren tsaro, inda rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara a ranar Asabar ta bayyana cewa ta yi nasarar kuɓutar da mutane huɗu da aka yi garkuwa da su a cikin jihar ta Zamfara bayan sace su kimanin makonni 3 da suka gabata. A cewar wata sanarwa ɗauke da sanin mai magana da yawun rundunar Muhammad Shehu, waɗanda aka kuɓutar dukkaninsu mata ne, an kuma sace su ne a yankin Bilbis da ke karamar hukumar Tsafe. Ya bayyana cewa jami'ai sun yi aiki da bayanan sirri na ƙwarai da suka samu wanda ya kai ga nasarar kuɓutar da 'yan matan. To nan kuwa shugaban kasa Muhammadu Buhari ya bayyana yaƙi da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi a Najeriya a matsayin babban matsala mai ƙarfin gaske wadda ta fi yaƙi da tayar da kai da baya da 'yan fashin daji da sauran barazanar tsaro. Buhari ya faɗi haka ne a ranar Asabar a lokacin da yake ƙaddamar da shirin yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi wanda hukumar hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta shirya a wani ɓangare na bikin ranar yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Shugaba Buhari, wanda ya samu wakilcin sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha, ya buƙaci hukumar ta NDLEA akan ta ƙara himma domin ganin ta kawar da masu aikata laifuka da ake da su a dazuka na sassa daban-daban na ƙasar nan, musamman kudu maso kudu da kuma masu kudu maso yammacin Najeriya. Gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Zulum ya ba da umarni a dakatar da ƙungiyar ba da agaji ta Acted ba tare da wani ɓata lokaci ba. Haka kuma an dakatar da ƙungiyar ta ƙasar Faransa mai zaman kanta biyo bayan wani bincike da aka gano a ranar Asabar cewa ƙungiyar tana amfani da wani otal a cikin Maiduguri domin horar da waɗansu ma'aikatanta na agaji yadda ake harbin bindiga. Sannan gwamnan ya ba da umarni a rufe otal ɗin na wani lokaci na wucin gadi. Sai dai waɗansu ma'aikatan ƙungiyar ta Acted wadda 'yan sanda suka kama mai suna Chido Charles da kuma Abdullahi Mustapha, lokacin da ake musu tambayoyi Sun bayyana cewa suna amfani da bindigogin leda ne domin yin atisaye a wani wasan kwaikwayo da aka bayyana cewa za su kasance a matsayin 'yan haɗin gwiwar ƙungiyoyin fararen hula. To su kuwa tsigerin Niger Delta Avengers sun yi barazanar komawa ci gaba da kai zafafan hare-hare akan matatu da rijiyoyi da kuma dukkanin wani tsibiri da ake amfani da su wajen harkokin albarkatun man fetur a ƙasar nan. A cikin wata sanarwa da suka fitar a shafin intanet, tsagerin sun bayyana cewa za su dawo ci gaba da kai har-haren kuma sun lashe takofin rusa dukkanin waɗansu wuraren samar da mai a yankin na Niger Delta. Hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da haɗaɗɗiyar ƙungiyar tsofaffin tsagerin yankin Niger Delta waɗanda suka tuba, wadda suka yi barazanar cewa za su fara wata zanga-zanga a duk faɗin ƙasar nan idan dai ba a sake kafa kwamitin gudanar 14 nan gaba. Daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Radio 93.1 a zangon FM ake shan labaran da barka da asuba. Za kuma iya kallon labaran daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1 ko kuma a sauke manhajar mu daga shafin Play Store akan wayoyin salula domin ci gaba da sauraro daga ko'ina a faɗin duniya. To madalla, ƙasashen ƙetare kuwa, sakataren kula da harkokin kiwon lafiya na ƙasar Birtaniya mai suna Matt Hancock ya yi murabus saboda saba ka'idojin gwamnati na yaƙi da annobar corona bayan da ya sumbaci sabuwar mataimakiyarsa wadda ya ɗauka aiki. Hotunan yadda Musa Hancock ya rungume ma'aikaciyar tasa kuma matar aure mai suna Gina ya ja hankali a shafukan sada zumunta tare da haifar da fushin jama'a, kuma rahotanni sun bayyana cewa ita ma ta yi murabus nan take. A cikin takardar murabus ɗin nasa, Musa Hancock ya bayyana cewa dole ne ya kasance mai gaskiya akan saba ka'idojin. Firaministan ƙasar Birtaniya Boris Johnson, wanda tun da farko ya goyi bayan ci gaba da aikinsa, ya bayyana cewa ya kamata ya yi alfahari sosai akan nasarorin da ya samu. Fadar gwamnatin ƙasar dai ta bayyana ta tabbatar da tsohon shugaban gwamnati mai suna Sajid Javid a matsayin sabon sakataren harkokin kiwon lafiya na ƙasar ta Birtaniya.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a ɓangaren harkokin kasuwancin, sababbin alkalama da suka fito daga babban bankin ƙasa CBN sun nuna cewa an samu raguwar zagayawar kuɗaɗe a tsakanin al'ummar Najeriya zuwa naira tiriliyan 2.79 a watan Mayu. A cewar bankin na CBN, kuɗin da ke zagaya waɗanda suka tsaya akan naira tiriliyan 2 da biliyan 83 zuwa watan Janairu. Na CBN.
Za ku saurari labarin wasanni.
A ɓangaren harkokin wasanni kuwa, ƙwallayen da aka ci a cikin ƙarin lokaci daga 'yan wasan da suka maye gurbin ɗan wasa Pedro Charles da kuma Matteo Pessina sun baiwa Italiya damar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Austria da ci 2-1 tare da zuwa wasan kusa da na ƙarshe na gasar cin kofin Euro ta shekarar 2020 a Wembley. Dukkanin ɓangarorin biyu dai sun karkare canja ras, kowace ƙungiya na nema har tsawon minti 90 na asalin wasan a London, inda Italiya ta yi sharafinta tare da jin daɗin wasan kafin a tafi hutun rabin lokaci. Bayan dawa ne kuma Austria ta ƙara azama. Yanzu haka dai Italiya za ta haɗu da waɗanda suka yi nasara a wasan ƙarshe a yau ɗin nan tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Belgium, wadda aka bayyana cewa ƙasa ce mafi matsayi a duniya, da kuma mai riƙe da kambun Portugal a wasan da na kusa da na ƙarshe a Munich da za su fafata ranar 2 ga watan Yuli.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To da yadda Allah, hasashen ya nuna cewa Fage da ke jihar Kano da Sokoto, birnin Shehu da Maiduguri a jihar Borno za su kasance cikin rana akan ma'aunin Celsius 33 zuwa 34, sai birnin tarayya Abuja da ake sa ran za a yi cida akan ma'aunin Celsius 25, yayin da a kudancin ƙasar nan Uyo da ke Akwa Ibom da Umuahia a jihar Abia har ma da Osogbo a jihar Osun za su kasance cikin cida akan ma'aunin Celsius 26 zuwa 27. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, birnin Bamako da ke ƙasar Mali ana sa ran za a fuskanci yanayin cida a ma'aunin Celsius 32, yayin da birnin Yamai da ke jamhuriyar Nijar ake sa ran za a yi rana kan ma'aunin Celsius 35. Tumi sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mu sallama akwai maimacin kanin su. Wanda tun da farko aka ji cewa gwamnatin Kano ta amince da fitar da kuɗi sama da miliyan 130 domin biyan kuɗin jarabawar NECO ga ɗalibai 10,000.
Wasu rahotanni na nuni da cewa gwamnan jihar Zamfara Matawallen Maradun ya sauya sheka zuwa jam'iyyar APC. Gwamnatin jihar Borno kuwa ta dakatar da wata ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasar Faransa akan horar da yadda ake amfani da bindiga a cikin wani otal. A ƙasashen ƙetare, sakataren harkokin kiwon lafiya na Birtaniya Matt Hancock ya yi murabus bayan keta ƙa'idojin yaƙi da annobar corona. Ƙwarya ta gari tana ragaya. Ƙwarya ta gari tana ragaya, karin magana kina wannan rana ta Lahadin ƙarshen mako. A madadin Abdullahi Fawale wanda shine tsara labaran kamar yadda aka ji, sai Abba Dauda Abba da ke riƙe da zangon barka da ƙarshen mako da ya sarrafa na'ura. Sunana Nura Haruna Mudi, nake fatan za a ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya.